Amma ka je Kano, me yasa Kano tafi ko ina barna a ƙasar nan? Tasirin subaye. Duk wani sharri yanzu daga Kano yake bulbulo mana. In ka je Kano, Shi'a tana nan, ko gane ba ne, ɗariƙun nan duk suna nan, ƴan filafilai suna nan, ƴan dirama suna nan, ƴan faida faira suna nan, ƴan hakika suna nan, duk wata ɓarna ka je Kano sai ka same ta. Ƴan mai tatsi ne suna nan, ƴan daba suna nan, ƴan maja suna nan, ƴan ƙungiya suna nan, ƴan kogo suna nan. Eh, interfaith tana nan, ko Kano tumbin giwa. Ku komi ne, interfaith ku ne, maja ku ne, ƴan daba ku ne, ƴan kadiriya ku ne, ƴan Tijjaniya ku ne, ƴan hakika ku ne, shi'a ku ne, mai tatsine ku ne, ƴan faira ku ne, Kala Kata ku ne, ƴan daudu. Har ƴan daudu akwai? Na ga akwai ƴan filafilai kan da ƴan dirama duk akwai a Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi Kano tana buƙatar masu karantarwa irinmu. Allah, Kano tana buƙatar irinmu. Ya kamata mutanen Kano su dan bani guri in je can na dan yi shekara guda a can. Mu ragargaji barna kamar yadda muka ragargaje ta a nan Bauchi. Yanzu dan Allah a nan Bauchi suwa suka ci nasara? Wallahi sunna ce. Duk wanda ya zo Bauchi ya san Bauchi garin sunna ne. Waɗannan ƙwarin wa yake jin su ma anguwansu? Ƙwarin wani wasan su ma su wannan ƙwarin. Rasul jarima wa ya damu da shi?
Kai yanzu dan Allah idan kana da hankali ka san abin da kake, dan an ce ma wannan mutumin jaki ya ka jawo shi? To idan aka ce mai jaki ka jawo shi, kai ma jakin ne, domin wannan tabbas jaki ne.
Waye ya ce Falastinawa ƴan Shi'a ne? Waye faɗa? Malam, kawo gurin. In baka kawo ba ka tabbata makaryaci, makiri. Makiri. Mu mai.
Ai ba Dr. Sani ba ne zai kawo maka. Mu ɗin nan mu za mu kawo maka dan muna da shi, kuma za mu kawo maka, kuma za mu sa maka. Dr. Sani wallahi ya fika, ya fika har abada. Wannan wani yaron ka ne mai binka wanda ya turo min wai cewa wai kawo wai Dr. Sani Rijiyar Lemu warning. Dr. Sani shine mutanen da za a kira doctor, su ne za a kira mutanen da ake kira da malamai, tunda su ba sa kawo rabuwar kai. Kai kullum a rayuwarka ka farraka al'umman manzon Allah, ba ka da wannan abun, kuma muna da shi, bari mu sa maka.
Ya kai take taimakon Falastinawa su amma saboda ƴan Shi'a ne.
To yanzu wane ne ya faɗi wannan magana? Tun da na ga bidiyon ka a page ɗinka a Facebook, na ga an cire wannan bidiyon, na ce to wallahi sai makirci ya fito, sai ya fito, sai an yi makirci. Kuma gashi nan abin ya faru. Yanzu kana claiming cewa baka faɗa ba, kana claiming cewa baka faɗa ba. Mu dinga jin tsoron Allah. Ku malamai magada annabawa ya kamata kuna tsoron Allah ba. Yanzu bari ka ji maganar da zai yi.
Magana sakare ne. Waye faɗi magana? Waye faɗi maganan? Faɗe ta. Baffa Hoto da ya faɗa, ko Abu Aman, ko ni ne, ko waye faɗa? Faɗi wanda ya faɗe ta. Tunda duk harin da ake kai mu ake kai ma waɗannan.
Shi kan Baffa Hotoro ai ya daɗe da tona maka asiri ai. Sai dai in zai dawo shi ma ya warware wa duniya ya ce ƙarya yake yi maganan da ya faɗa a kanka. Ai gashi nan muna da shi tun baya da ya faɗa.
In dai an maka alkawarin wani sakamako, in ka nemo wanda ya fi kowa jahilci da sunan malinta, ka samo Idris Abdulaziz, to na rantse ma da girman Allah za a baka wato duk wannan kyauta da aka yi maka alkawari, domin idan aka sa shi a sikelin ilimi ɗin zai tabbata cewa jahili ne wallahi.
Ke duba tunaninka. Huɗubar Idris Abdulaziz ba huɗuba ba ce wacce Allah ya ce a ajiye kasuwanci a je a saurare ta. Dan Idris Abdulaziz ya hau mimbari yana huɗuba, zaka iya yin kasuwancinka, zaka iya siya ka siyarwa. Sai dai in
Amma wani sakare ya zo yana mana ƙarya, ya juya magana, ya juya magana dan ya gamsar da jahila suna kabbara. Ka cuci almajiranka, ka juya magana sun ma kabbara ƙarya. Allah ka cuci.
Babu mai cutar da bayan Allah a rayuwa irin wannan mutumin a rayuwa. Ai kai ne babban mai cutar da bayan Allah tsakani da Allah kenan. Ka yi abu amma kabbara, kai dai abin da ka fi so kenan, ka dilmiyar da jama'a, ka farraka jama'a. Bari ka ji maganan da
Kana cin kashi kana nuna ba kashin kake ci ba, tuwo kake ci. Mu maye. To wannan magana da ya faɗa wallahi tallahi ƙarya ne. In kuma ya isa ya kawo mutum ɗaya da ya ce Falastinawa ƴan Shi'a ne.
Dan Allah ka duba fa.
Wai malami kenan. Na rantse da Allah, irin wa'annan dai ba za ka karɓi addini a gurinsu ba. Babu wani wanda ya san me yake yi wanda shi ba musulmi ba ne zai je ya ce wa'annan su bashi addinin musulunci. Ka duba mutumin da yake rantsuwa akan ƙarya, wannan waye faɗa to?
Ya kai take taimakon Falasɗinawa su Hamas saboda 'yan Shi'a ne. A nan ta 'yan Shi'a da aka ba da ƙarƙashin Hamas ne, gwamnatin Shi'a ne.
To dan Allah fa ka duba fa, ya gama rantsuwa kuma ga abin nan da bakinsa. Da bakinsa, ba wani ba ne ya matsi bakinsa saboda Allah ba. Amma duk wanda ya gaya ma gaskiya zaka ci mutuncinsa. To bari mu bari su Baffa Hotoron su gaya mana waye kai.
Malam Idris Abdulaziz, wallahi wannan magana taka tana daga cikin abubuwan da ya kamata a lura da su, a ƙarfafa abin da na ba da shawara a kansa na cewa a nemi likita ƙwararre na ƙwaƙwalwa ya duba hankalinka, ya duba tunaninka.
Wai mun ce Falasɗinawa 'yan Shi'a, a gidan uwarwa aka faɗa? Gidan uwarwa.
Allah sarki, Allah ka raba mu da duniya Allah ka raba mu da irin wayannan malamai masu zagi haka akan mambari, su dinga zagi.
Ai ya saba mu hankali ma.